Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji jami'an rundunar tsaro ta tarayya ta isa birnin Los Angeles inda suka yi dandazo a wani matsugunin bakin haure. Shugaba Zelensky ya ce gwamnatin Trump ta aika da makaman da tsohuwar gwamnatin Amurka ta yi wa Ukraine alkawari zuwa Gabas ta Tsakiya. Ministan tsaron Isra'ila ya umarci sojoji su hana wani jirgin ruwa ɗauke da masu goyon bayan Falasɗinawa isa Gaza. Hukumar Lafiya ta Birtaniya ta bayyana matakan da za a ɗauka wajen hana bazuwar cutar ƙanwar ƙyanda wato rubella wadda kan kama yara da masu juna biyu. To ko waɗanne illoli cutar ke yi wa masu ciki?
Wannan ciwo na rubella idan ya kamu ga mace mai ciki, to yakan sa lahani shi ɗan da ke cikin ciki, akan haife shi da hujewar zuciya wanda ake ce ma hole in the heart.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na Lafiya Zinariya, muna kuma tafi da taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko ga labaran duniya, sunana Zulaiha Abubakar. Jami'an rundunar tsaro ta tarayya sun isa birnin Los Angeles inda suka yi dandazo a wani matsugunin bakin haure. Shugaban Amurka Donald Trump ya tura jami'an rundunar 2,000 domin murƙushe tarzomar da ta biyo bayan kaman bakin haure a wata gunduma da yawanci mazaunanta 'yan asalin Latin Amurka ne a birnin na Los Angeles. Matakin ya biyo bayan zanga-zangar da aka shiga kwana 2 ana yi tsakanin mazauna yankin da kuma jami'an shige da fice da na kwastam da ke kama bakin haure don fitar da su daga ƙasar. Umarnin da shugaba Trump ya bayar na tura jami'an rundunar tsaron ta tarayya domin tabbatar da tsaro da kuma aiwatar da shirin nasa na zakulowa da kamun bakin haure a gundumar ya gamu da suka daga gwamnan jihar ta California Gavin Newsom. Gwamnan ya ce abu ne na tsabar rashin imani, zai kuma ƙara dagula halin da aka shiga na tarzoma a kwana 2.
We can expect more clashes to happen, and it seems like
Wakilin BBC ya ce za mu sa ran ganin karuwar arangamar, kuma akwai alamun rikici tsakanin gwamnatin tarayya da jami'an yankin bai kare ba. Shugaba Zelensky ya ce gwamnatin Trump ta aika da makaman da tsohuwar gwamnatin Amurka ta yi wa Ukraine alkawari zuwa Gabas ta Tsakiya. Mr. Zelensky ya shaidawa kafar yada labarai ta ABC cewar tsohon sakataren tsaro Lloyd Austin ya amince da samar da makamai masu linzami 20,000 domin kare jirage marasa matuƙa ƙirar Iran waɗanda Rasha ke amfani da su wajen lugudan wuta. Shugaban Ukraine ɗin ya sake neman a ƙaƙaba wa Rasha takunkumi don a matsa mata lamba ta amince da batun tsagaita wuta. Sai dai Mr. Zelensky ya ƙara da cewar akwai buƙatar Amurka ta shiga batun domin a samu nasara. Rahotanni daga Gaza sun ce an ƙara harbin Falasɗinawa a kusa da cibiyar rabon kayan agaji da wata ƙungiya mai sarƙaƙiya ke kula da ita. An samu rahoton mutuwar akalla mutane huɗu a wannan Lahadin, yayin da uku wato suka samu raunuka bayan mutanen sun tunkari harabar cibiyar da Amurka da Isra'ila ke goyon baya. Al'amarin ya faru a tsakiyar Gaza. Sojojin Isra'ila sun bayyana yadda suka buɗe wa mutane wuta bayan sun yi gargaɗin a fice daga harabar. A baya-bayan nan an kashe gwamman Falasɗinawa a cibiyar rabon kayan abincin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da ƙungiyar da ke kula da cibiyar.
One eyewitness, a woman, said that her husband had been shot in the
Wakilin BBC ya ce wata mata da abin ya faru a gabanta ta ce an harbi mijinta a ka yayin da yake ƙoƙarin samo wa 'ya'yansa abinci. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya umarci sojoji su hana wani jirgin ruwa ɗauke da masu goyon Falasɗinawa isa Gaza. 'Yar fafutukar sauyin yanayi Greta Thunberg na daga cikin mutane 12 da suka sadaukar da kansu cikin jirgin mai suna Madeleine na Flotilla Coalition, gamayyar wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasa da ƙasa. Sun yi niyyar karya shingen da sojojin ruwa suka sanya wa Gaza don isar da kayan agajin ga mabukata. To amma Isra'ila ta ce tilasta sanya shinge domin hana Hamas samun makamai.
Rahotanni sun bayyana cewar mutane huɗu sun mutu a arewacin Kenya yayin da suke haƙar zinare. Jami'ai a yankin West Pokot sun ce baraguzai sun danne waɗanda abin ya shafa kafin rami ya rubta. Wasu mutane biyar da suka jikkata na kwance a asibiti. An jima ana bayyana damuwa game da haƙar zinare a yankin, wanda rashin kayan aiki da kuma rikicin ƙabilanci suka sanya aka rufe aikin haƙar zinare a wurare da dama. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Raliya Zubairu da maimaitin filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin taɓa kiɗi taɓa karatu na wannan makon. Kuma a zauren namu ina tare da abokiyar aiki na Aisha Sharaf Baffa. Aisha, barka da warhaka.
Jama'a barkanmu dai.
To madalla Aisha, to da wani labari ne za mu fara?
To ina ga za mu fara da naki ne ko kuma mu fara daga na ƙasar Indiya.
Kwarai kuwa, bari to mu leƙa Indiya.
Sunan wani shiri kenan. To abin da yake faruwa wannan a ƙasar Indiya ne wannan lamari ya faru, abu ne da ba a saba gani ba. Kin san akwai ta ɗabi'a da za ki ga idan yaro ya bai yi wani abin a zo mu gani a makaranta ba wurin jarabawa, kin san dukkan mu iyaye ne muka nuna fushin mu, yaro ya ce a mai abu mai ki irin duk abin da yake so a Yau wato shi wannan yaron ma dan matashi ne, domin kisa su primary ɗinsu ba irin secondary school ɗinsu ba wai suna iya ajiye shi ƙwaya shekaru 6 ba ne.
wasa dai da karatu haka.
To shi yana grade 10 a wannan class 10 kenan. To suka yi jarabawa a wata makaranta a wata Balkot a wannan Karnataka. To shi da wannan jaraba yaran ana son mutum ya samu aƙalla maki 625 gabaki ɗaya jarabawar. To shi gabaki ɗaya sai ya samu 200. Kin ga ko rabi bai kai ba.
Gaskiya ko rabi bai kai ba.
To ai su wannan iyayen sa sai suka shirya mishi fati.
Liyafa.
Liyafa, yawa yawan liyafa. Aka je aka siyo cake, aka siyo su alawa, su biskit da su lemuna. Aka zauna aka shirya har da aka yanka cake ɗin, gashi kin ga hoton ma gashi ana ba shi cake ɗin a baki ba
Wato suna taya shi murnar faɗuwa kenan ko?
Babansa da aka tambayi babansa sai yake ci, aka ce me yasa maimakon kunna bakin ciki da ɓacin ranku, sai ya ce a'a wai ai dan kafa, sai uban ke cewa faɗuwa jarabawa ba wai ka gaza ko ka rasa rayuwa ba ne ba.
Haka ne.
Wani zubin faɗuwa jarabawa yana sa ka koyi wani darasi gaba sai ka gyara.
Haka ne.
To wannan fatin da suka mishi, ya shi kansa yaron ya san ya faɗi, amma suna mishi kaman murna, to ka samu iya abin da ka sama, muna so nan gaba ka ƙara ƙwazo.
Haka ne, wato kamar sun nuna hikima kenan.
Hikima suka yi, mai ku a nuna ɓacin ra'ayi ta faɗa, wani ma yana kai ga duka.
To daga yau mun hana ka kaza, sake maka kaza.
ko iyaye masu Yawa shi sai suka mai fati, suka ce sunan yaron Abhishek, suka ce Abhishek ka yi ƙoƙari, amma muna so nan gaba idan ka sake zama na jarabar ka yi abin da ya fi haka. Don ko da manema labarai a nan inda suka tambayi shi yaron Abhishek, suka ce gashi kuma ka faɗi jaraba, iyayenka sun shirya maka liyafa, me zaka ce? Sai ce eh, iyayensa wannan fati da aka mishi ya ƙara ƙarfafa mishi gwiwar cewa nan gaba idan ya sake zama don jarabawar zai yi ƙoƙari ga ya samu abin da ya faka, domin bai san idan ya ci jarabawa kuma abin da iyayen za su yi mishi ba.
Kuma kin ga irin wannan ma zai sa shi, kin gane, samu ƙwarin gwiwar cewa kamar da kika ce abin ya koyi, ya kasance mishi kamar ya kasance masa kamar izina, ya koyi darasi, ya ƙara jajircewa. Sai ki ga irin wannan irin kamar irin faɗan da wasu iyaye suka kan yi wa 'ya'yansu, sai ki ga yaran na ɗara ɗaran ko kuma tsoro ma su faɗa musu cewa ga abin da suka samu a jarabawa.
Abin da ma ya ce kenan, kin ga ke cewa shi yanzu wannan liyafa da iyayensa suka shirya mishi wani kaimi da ƙwarin gwiwa ya saka mishi, saboda yana ganin yace yana ganin bai karaya ba, zai iyakacin bakin ƙoƙarin shi idan ya sake zama wannan jarabawa ya ci, domin ya sa idan har ya ci to irin kwaliyafar da za a shirya mishi tafi wannan.
To ni ma abin da zan ce kenan, to idan tunda ya sha da bai ci baya ga irin liyafar da aka shirya mishi, to kuma ya ci, to me za su yi mishi kenan?
idan Ai abin ya fi liyafa kuma.
Gaskiya.
To wannan labarin kenan.
To kuma Aisha, labarin da nake tafe da shi labari ne da ya shafi wata 'yan Najeriya wadda take fama da wato buƙata ta musamman. Da kuma mai tseren keke ce, kuma tana fafutukar kare haƙƙin mata masu buƙata ta musamman.
Allah sarki.
To sunanta dai Oi Ebede Udo.
Ita wannan mata.
Kuma ta yi ƙoƙarin kafa tarihi ne a kundin kafa tarihi na Guinness World Records. Ta so ta kafa tarihi ta kasance wadda 'yar Afirka ta farko mace mai buƙata ta musamman da ta yi rangadin ƙasashen Afirka 20.
Eh, gaskiya wannan za ta shiga wannan kundin bajintar.
To abun mamaki dai shine a ranar 8 ga watan Maris na wato bara ne ta fara wannan rangadin, kuma rana ta kasance ranar mata ta duniya. Ta shafe tsawon watanni tana wannan rangadin. Bayan da ta kammala ne sai ta gabatar da buƙatar ta ga kundin Guinness. To har ma ta ce wurin cike wajen yin rajista ta kashe kuɗi kaman dala 1,000. To abin takaici shine bayan ta gabatar musu da wannan buƙatar tata, sai suka ce abu ne da baya cikin abubuwa ne ko shirye-shiryen da su suke amfani da su
ko tanade-tanade da ake la'akari da su a saka mutum a wannan kundin bajinta.
Yawa, to sai kuma ita kuma hakan sai ta ga kamar ba a yi mata adalci ba. Saboda
wannan tana ganin ta yi bajinta kuma ya sanyaya mata gwiwa.
Yawa, kuma idan aka yi la'akari da cewa ita mai buƙata ce ta musamman, tana fama da wannan lalura, ta ɗauka za su bata wannan dama ta nuna bajintar ta, saboda a bayanan da ta yi ta ce ta wahala a rangadin da ta yi, saboda kin san kowane yanki yana da ƙalubalensa, kama daga kan iyaka ga kuma yanayin wuri. Ta ce dai gaskiya ta wahala.
Kuma kinga ta kashe kuɗi.
Haka fa ta ce ta kashe kuɗi saboda babu wanda ya tallafa mata.
Kiga kuɗin jirgi, kuɗin zirgar ma da ta
To tafiyar ma zirga ta shiga wannan ta shiga wannan ƙasa, ta shiga wancan ƙasa. Ta ce da farko ta karaya, ta shiga damuwa, amma daga bisani kuma sai ta zo ta ga cewa wannan bai kamata ya sanyaya mata gwiwa ba.
Gaskiya ta ƙudiri aniyar hakan, gwara ta
kuma tana son ta ƙarfafa ma sauran masu buƙata da mata gwiwa cewa za su iya wani ai koyi da ita. Ta ma ce a yanzu haka tana shirin yin wani rangadi daban. Ta ce tafiyar da za ta sake za ta yi ne daga ƙasar Afirka ta Kudu zuwa Kenya. Kuma wannan karan ta ce za ta yi shi ne domin ta faɗakar da mutane tare da kuma tara kuɗi ga wato marayu mata da suka rasa iyayensu, saboda ta ce ita ma marainiya ce, saboda yadda mata ta game da wannan lalura ita ce wani haɗarin mota suka yi. To sanadin wannan hatsarin motar da suka yi sai ta samu mutuwar wani ɓangare na jikinta.
Allah sarki, ta yi ƙoƙari gaskiya a bisa wannan lalurar ta kuma ta wannan rangadi gaskiya da ya kamata.
Kuma kin ga wannan mutane da suka karanta labarin nan nata ya sa mutane da dama sun fusata, inda suke cewa kamar Ba a mata adalci ba.
ba a mata adalci ba. Gaskiya ai za a la'akari da lalura da take tattare da ita, wannan shine gaskiya.
Kuma da yake ga ta mace ya kamata Kwarai kuwa, ba kasafai ake samun mata musamman daga nahiyar Afirka da ke nuna ƙwazo irin haka ba.
ga kuma ta mace kisan mata da rauni.
Ya kamata a ce gaskiya an ƙarfafa mata gwiwa, amma ba mu sani ba wataƙila na ko nan gaba idan wataƙila suka yi nazari su 'yan Guinness wataƙila za su sauya ra'ayi.
Ya ba ta damar.
Amma muna nan, idan kuma mun samu labari haka to insha Allah za a sanar.
To Allah sa tana da rabo.
To amma
To Raliya, daga Najeriya bar kuma mu tafi ƙasar Thailand. Shi kuma nan wani abu ne, to wato wani gidan cin abinci ne a ƙasar. To shi wani gidan cin abinci saboda jan hankalin masu customers masu zuwa su ci abinci, mutane kenan, sai ya fito da wani tsari na cewa ga duk wani mai cin abinci kuma waye shi, irin musamman kamar kisan kowa ma haka, kowa da inda ka zo halittarsa daban, to kowa ma dai waye zai irin ga masu dan kiba kiba yan daidai kenan, daidai kenan. To su idan suka zo irin su cin abinci ga irin waɗannan za a yi musu rangwamen kashi 5 da kuɗin da za su biya idan sun ci abinci. So ga kuma sirara, ba ruwansu mace ko namiji, ga sirara duk har sai da suka wata ƙofar ga siraran ana dan gwada su, idan ke siririya ce kin dan wuce ƙofar da ƙyar, to akwai rangwamen ki na kashi 15% da kuɗin da kika kashe idan kin ci abinci. Idan kuma sirantar taki ta yi siranta kika shiga wannan ƙofar kika wuce zurf, to Rangwamen ki
Ya kai nawa kenan?
Kashi 20. Gashi ga wata mata tana wucewa ta ƙofar. Kinga za ta wuce da ƙyar, to wannan nata kashi 15 ne.
Eh, gaskiya ba za ta samu rangwamen kirki ba.
Amma da ta shige, kinga da siririya ce, amma kinga tana ƙoƙarin ta shige da ƙyar.
Da ƙyar.
Amma da irin ta shige zarab, to an san siranta ta yi siranta, kashi 20 za a mata rangwame.
Ikon Allah.
Amma ga irin masu ƙiba ko daidai haka dai, su kinga ba ma zance ce su gwada shiga ta ƙofar nan.
Gaskiya
To su kawai iyakacin su kashi 5 za a musu rangwame. Sun ci abinci, to ga kuɗin ki kaza ne, to za a cire kashi 5, sai ki kashi 5 cikin 100 na wani iya kuɗin naki, sai ki biya sauran.
To amma su kuma me hikimar yin wannan rangwamen?
To wannan ni dai a tunani na wana gani wannan hikima ta su da kawai jan hankalin customers, musamman sirara.
mutane, Wato dai in dai kana da wannan lalura zaka iya zuwa wurin.
Ina kwa lalura ne, kana da halitta ne. In kana da halittar siranta, musamman siranta ta kai siranta.
To kika sani kila wani kila baya samun abinci mai gina jiki.
Yau kin ga zai je kuma kin ga irin nau'ikan abinci ne da su kala kala kuma na ƙasashe daban-daban.
To
in suka ji amma za su ce miki to gashi, to kin ga ke sirri ya ce siranta take ta yi siranta. Ai kawai sai ka je ka haɗa wata babban liyafa a gaban ka, akwai rangwamen kashi 20.
Gaskiya akwai rangwamen kashi 20. A wace ƙasa ce?
A Thailand ne. To yana ta jan hankalin mutane. A bakin wurin gashi sun kafe. Gashi kowa gashi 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 kitam, akwai na kashi 15 discount, akwai na 5, akwai wannan. To idan ka je dama sa ka ce to ai ke in ke do daidai kamar ke gaskiya kashi 5 ne.
Ke kuma kashi nawa ne naki, Aisha? Naki ne kashi 20.
Ni na rage in na jo da kuma ba zan wuce ba ai. Ina ganin ana cikin kashi 5 ɗin rangwamen. To wannan labarin kenan.
Gaskiya ga wannan ne ina jin masu yawon buɗe ido.
Sai su je su nemi suna wannan restaurant
Sai su nemi sunan wannan gidan cin abincin. To masu sauraro, anan za mu sallama da ku a madadin Aisha Sharif Babba, Raliya Zubairu take muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.
Raliya Zubairu da maimacin filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 14 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Habiba Adamu da filinmu na lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin lafiya zinariya wanda ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Habiba Adamu. Yau shirin zai tattauna ne kan batun rigakafin cutar kanwar kyanda ko rubella a likitance. Cutar kanwar kyanda ko karamar kyanda kamar yadda wasu ke kiranta, ko kuma rubella a likitance, cuta ce da ke janyo ƙananan ƙuraje a fatar jikin mai ɗauke da ita, a cewar hukumar lafiya ta Burtaniya NHS. Hukumar ta ƙara da cewa ƙananan ƙurajen na fara fitowa ne a fuska ko daga bayan kunnuwa, sai su bazu zuwa wuya da kuma gangar jiki. Haka kuma yaro kan ɗauki makonni 2 zuwa 3 da kamuwa da ƙwayar cutar kafin ƙurajen su fara feso masa. Wasu alamomin cutar sun kuma haɗa da ƙaiƙayi a yatsun hannu ko a tsintsiyar hannu ko kuma a gwiwa. Zazzaɓi mai zafi da tari ga atishawa da mura da ciwon kai da bushewar maƙoshi, ƙaiƙayi da zafi da kuma jan ido su ma suna daga cikin alamomin cutar, in ji hukumar. Inda ta ƙara da cewa ƙanwar ƙyanda cuta ce da ke yaɗuwa ta hanyar tari ko atishawa. Don haka wanda ke ɗauke da cutar sai ya yi taka tsantsa kada ya yaɗa wa wasu, musamman ma mata masu juna biyu. Hukumar ta bayar da shawarar cewa wanda ke ɗauke da cutar ya guji cuɗanya da mutane, kada a kai yaro ko yarinya makaranta, ko kuma kada a je aiki. A kuma dinga wanke hannu da sabulu da ruwan ɗumi, da yin amfani da toilet paper don rufe baki idan za a yi tari ko rufe hanci idan za a yi atishawa. Sannan a jefar da toilet paper a bola bayan an yi amfani da shi. Hukumar ta NHS ta ce kada a yi amfani da cokula da sauran abubuwan cin abinci da kofin mai fama da cutar ta ƙanwar ƙyanda. Haka kuma kada a yi amfani da tawul da kaya ko kuma zanuwan shimfiɗar mai fama da cutar. Hukumar ta yi nuni da cewa mutum mafi hatsarin kamuwa da wannan cuta ta ƙanwar ƙyanda wato rubella ita ce mace mai juna biyu, musamman ma wadda ke da ƙaramin ciki. Amma idan cikin ya haura makonni 20, ana iya cewa ta tsallake matsalolin da ɗan tayinta zai iya gamuwa da su idan da a ce ta kamu da cutar a farkon goyon ciki. To hukumomi a Najeriya Na shirye-shiryen fara sanya allurar rigakafin wannan cuta ta ƙanwar ƙyanda a tsawon jerin rigakafin da aka saba yi a ƙasar, inda aka ɗora wani alhakin wayar da kan jama'a kan wata ƙungiyar haɗaka don tabbatar da lafiyar al'umma. Kan wannan batu, Dr. Kabir Mustapha, wani ƙwararren likita a fannin kiwon lafiyar al'umma kuma jami'i na wannan cibiya ta Seawins, ya kai ziyara ofishinmu na Abuja, babban birnin Najeriya, inda ya yi wa abokin aiki na Muktar Adamu Bawa ƙarin bayani kan wannan rigakafin. Dr. Kabir ya fara ne da cewa.
Shi wannan ciwo na rubella ciwo ne wanda ya kama da ciwon ƙyanda da muka sani. To shi wannan ciwo na rubella ana iya ce mashi kaman ƙanwar ƙyanda kenan. Saboda shi yadda ke fito ma al'umma ko yake kama yara, zafin shi bai kai zafin yadda ita ƙyanda take ba. Amma shi abin da ke faruwa a gare shi shine idan ya kamu ga mace mai ciki, mafi tsanani cikin wata 3 na farko na juna biyunta, to yakan sa lahani shi ɗan da ke cikin ciki, akan haife shi da waɗansu abubuwa waɗanda Yawa, kamar tawaya haka.
kamar tawaya ne haka.
Za a samu ciwon hujewar zuciya wanda ake ce hole in the heart. Ana iya samun kuma kaga an haifi jariri da ɗan ƙaramin kai, ko kaga bayan shi ya buɗe, lakka baya ta hito da sauran abubuwa. Kuma in ana haifuwar su ma kurame, wayansu ana haihuwar su makafi. To duk cikin irin wannan abun na rubella shi ne alamomin da take zuwa da shi, kuma ya zama yana da fa'ida ita ma a samu a rigakafinta.
Iya za a kwatanta kamar bazuwar ita wannan ƙwayar cuta a tsakanin jihohinmu, musamman na nan arewa?
To ko cikin 'yan kwanakin nan an samu ɓillar ita wannan cuta ta ƙyanda, ita ce aka fi sani. Amma ita rubella ba ta da zafi kamar ƙyanda, kuma ita zahinta lahani ne in an samu mai juna biyu ta kamu da wannan cuta, shine take mata wannan lahani ita
rubella. Take abin da take goye da shi a cikin ta lahani.
Eh, take ma abin da ke cikin ciki lahani. Amma ita ƙyanda ko a yanzu haka akwai a jihohinmu na arewa inda aka samu ɓullar ita wannan cuta ta ƙyanda, kuma wannan ɓullar cutar yana da danganci ne da rashin ɗaukan ita allurar daman da ake yi ita.
Rashin yin allurar rigakafi.
Rashin yin allurar rigakafi. Ita wannan allurar daman ta ƙyanda ita ana yin ta, akwai ta a cikin shirin da ake na allurar rigakafi Na ƙasa gabaki ɗaya.
na ƙasa.
Sai dai matsalar da ake samu, mutane ba a ɗaukan ta yadda ya kamata, shi yasa ake samun take fitowa kamar cikin annoba, saboda zahinta ana samun yara da yawa da suke kamuwa da wannan cuta ta measles ɗin. To ko a can inda ake samun bambanci, sai an je an yi awo a cikin ɗakunan gwaje-gwaje sannan za a iya bambancewa shin menene ita wannan measles ɗin, me kuma ita rubella.
Kana iya cewa kamar wasu nau'o'in cutuka ne da suna iya haɗuwa waje ɗaya wani lokacin, ko kuma a ga alamun waccan amma kuma ba ita ba ce ba, takwararta ce kenan.
Yau to kusan haka, dan abin da ke faruwa, ita ƙyanda akwai wata ita halittar virus ɗin.
Ƙwayar virus, na'am.
Ita ana kiranta paramyxovirus da turanci. To ita ke kawo ƙyanda. Ita kuma wadda take kawo rubella ana kiranta toga virus. Kaga ba wai guda ɗaya bane ba, amma kamannin su kusan ɗaya ne, kuma irin abubuwan da suke badawa na cututtuka ga yadda suke kama al'umma kusan iri ɗaya ne ga yara. Sai dai kamar yadda nake faɗi, ita ƙyanda tahi rubellan zahi wajen fitowa da kuma maganar kassara yaran har a samu rashin yara.
Ban sani ba ko akwai alƙalima haka na mai yiwuwa irin mutanen da take kamawa a ce duk shekara ita wannan ƙanwar ƙyanda.
To yanzu kamar yadda bayani ya taho, ita ƙanwar ƙyanda maganar da muke a yanzu ba a fara rigakafinta ba. Amma yanzu ƙoƙarin da ake yi shine nan da watan Oktoba, watan 10 kenan.
Watan 10 na.
E, nan da zuwa watan 10 ake ƙoƙarin shigowa da wannan allura wadda za a haɗa ta tare da ita ta wannan ƙyanda da dama ake yi. So zai zama ita allurar ƙyanda yanzu in har za a yi ta, zai zama kamar kashin magani kashi biyu ne. Da ita ƙyandar da kuma wannan ƙanwarta. Za a haɗa su a wuri guda, sai a rinƙa yin allura ɗaya kamar yadda aka saba yi. Dama ita allurar ƙyanda a wata 9 ake yin ta.
So biyu ake yin, aka yi a wata 9, sai kuma a sake yi a wata 15. Kaga so biyu in aka yi wa'annan, shi kenan ya ba da kariya har illa masha Allah. So shi yasa ake ƙoƙarin cewa duk a samu inda aka yi wannan alluran guda biyu, wata 9 da wata 15, to an gama. To yanzu kaga aka shigo da ita wannan rubella, lokacin bai canza ba. So za a ga ci gaba dai ne ake da wannan allura ta rigakafin kyanda, amma al'umma san cewa an ƙara ta kanwa kyanda ɗin ta rubella don ta ba da kariya ga al'umma gabaki ɗaya. Kuma wannan in aka yi, ba wai mace mai ciki sai an sake mata ba, in dai aka yi a wannan lokaci na wannan ka'ida da aka ba da, wata 9, Yana yaro, to shi kenan babu wani matsala.
mutum yana yaro. Don abin da zan ce kenan, kila kamar me hikimar a yi wa yaro ɗin, tun da an ce akasari ta fi lahanta ɗan jaririn da ke ciki, ɗan tayin da ke ciki.
Eh, haka.
Me yasa yake da hikima a yi wa yaro tun yana ƙarami, maimakon kila a ce bari a yi wa manya, iyaye waɗanda su ne mai yiwuwa suke haihuwa, su ne suke ɗaukan ɗan tayi a cikin cikinsu?
Eh, saboda wannan allura aka yi ta, kamar da na faɗi a baya, tana ba da kariya ne har ƙarshen rayuwar mutum. So shi yasa an aka yi ta a wannan lokacin ba sai an ƙara yin ta ba. Amma a shirin da ake yi, kaga in za a yi abin da ake ce ma gangami, to in za a yi gangami dole sai an ƙayyade waɗansu shekaru da ya kamata a yi don a samu wannan abun ya shiga cikin al'umma ya kuma kare al'umma daga yaɗuwar wannan cutar. Saboda haka a gangamin da za a yi, za a yi ma yara ne 'yan wata 9 da kuma waɗanda suka kai shekara 14. Saboda idan aka samu aka yi ma waɗannan gabaki ɗaya gangamin da za a fara, to ya ba da abin da ake ce ma kariya ga al'umma gabaki ɗaya. So abin da ake ƙoƙarin yi kenan a wannan lokaci na watan Oktoba za a fara a nan arewa, sannan a can kudu kuma na ƙasar nan za a fara shekara mai zuwa wajen watan Januwari.
Na'am. Ya za a kwatanta bazuwar ita wannan cuta da za a yi wa rigakafin nan, ita rubella kanwar kyanda, ya za ka iya kwatanta bazuwarta a tsakanin al'umma?
To, tana bazuwa ƙwarai cikin al'umma, amma kamar yadda bayani yake game da ita, ba ta da tsanani, shi yasa ba a damuwa da ita. Amma kamar yadda ita ma kyanda take bazuwa, ita ma haka nan take bazuwa. Kaga kamar ita kyanda cikin kwana 10 zuwa 14 mafi yawa ta kama mutum. Amma ita ko rubella za ka ga daga kwana 14 ne zuwa kwana 21 take kama mutum. Sannan kuma ita rubella kwana kusan 1 zuwa 3 ta gama.
Ta gama bin jiki.
Zahin jikin da saurin shi duk ya sai ya sauka.
Zai sauka, na'am.
Yawa, amma ita ko kyanda za a yi wajen sati guda ana fama da ita. Zahin jiki za a yi ta zahin yaro ya ta zahin jiki. To wannan ne cikin 'yan bambancin nasu. So ba za a iya cewa ba wannan rubella ce, wannan kyanda ce, dole sai an je an yi wannan gwaji, an yi awo, tabbatar da cikin jini ya nuna cewa wannan virus din ita ce ake da ita ko waccan ɗaya virus din. So mafi yawa abin da ake yanzu shine idan aka je aka yi awo na jini ga yaran da aka gaske da ita kyanda, aka ga babu alamun kyandai, to sai a je a yi wancan na rubella, sai ka kuma ya tabbatar da cewa akwai rubella.
Ta kanwar kyanda kenan.
Kanwar kyanda. So mafi yawa za ka ga ita kyanda ta yawa da ita rubella a cikin dai yadda take kama al'umma.
Amma kuma kana cewa ita ma rubellan tana da hatsari.
To ai ga hatsarinta nan in ta kama mace mai ciki. A projection namu
kamar hasashe haka.
Hasashe. Shin wannan allura in ma za a yi ta a wannan yanki na arewa maso yamma, northwest kenan.
Eh, arewa maso yamma.
Kamar me muke ganin za a yi waɗannan jihohi guda bakwai da ke cikin wannan yanki namu. A cikin wannan yanki namu yanzu yaran da aka ƙayyade daga wata 9 zuwa shekara 14. Ana da yara kusan wajen miliyan 24 da za a yi masu wannan allura a waɗannan jihohi namu na arewa maso yamma. To shi yasa muke so mutane su fahimci amfanin wannan kuma su yi la'akari da shi kuma su ba da goyon baya idan an zo yin wannan abun, dan abu ne wanda zai taimaka ma al'umma.
To a gaishe da Dr. Kabir a filinmu na lafiya zinariya, kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Lawal Nuhu Suleiman da ya sada mu da ku, Zulaiha Abubakar ke cewa mu kwana lafiya daga sashen Hausa na BBC.